Wani rahoto da muke samu a yanzu haka da ɗumi-ɗuminsa, Jamhuriyar Nijar za ta buga kuɗin kanta da kanta, kamar yadda shafin Damagaram Post suka wallafa. Kamar yadda dai za ku gani, wannan shine hoton kuɗin da za su buga kamar yadda dai aka wallafa a shafin. Mai sauraro, sai ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. To mai sauraro, a yanzu haka dai kamar yadda rahotanni suke ishe mu daga Jamhuriyar Nijar ɗin, inda shafin Damagaram Post suka wallafa cewar Nijar ɗin na shirin wallafa kuɗaɗenta na kanta da kanta wanda za ta ci gaba da kashewa, kamar yadda shugaba Muhammad Bazoum ya ayyana tun a farkon fari. Kamar yadda dai kuke gani a yanzu haka, wannan shine hoton kuɗaɗen da aka wallafa kan cewar za a fara amfani da su nan ba da jimawa ba a Jamhuriyar Nijar ɗin. To tun a farkon fari dai shugaba Muhammad Bazoum shine wanda ya fara wannan furuci na cewar zai samarwa da Jamhuriyar Nijar ɗin kuɗin kanta da kanta domin ta raba alaƙa da ƙasar Faransa. Nan ne dai al'amari suka fara yankewa har ta jawo juyin juya hali da aka samu aka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum ɗin. To wannan na nufin dai sojojin da suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum su ma suna da wannan ƙuduri a nasu karan kansu, kamar yadda dai Faransan su ma ta fara yaƙar su dangane da halin da ake ciki a yanzu haka, domin Faransan ba ta so hakan ba. To daga baya dai bayan juyin mulkin ya kammala, sai ga Faransan tana ikirarin cewar ba ta san wannan sojojin da suka juyin mulkin Bazoum ba, su dai shugaba Muhammad Bazoum suka sani a matsayin shugaban ƙasa, domin ana ta raɗe-raɗin cewar Faransan dai ba waɗanda ta so su zama su ne shugabannin ba a yanzu haka, su ne wanda suka karɓi ragamar tafiyar ƙasar. Abin da suka so su yi shine sojojin da suka zauna suka ayyana a matsayin waɗanda suke so su zama, to ba su suka zaman ba a yanzu haka. Kamar yadda rahotanni suke ta yamatsitsi, suke ta yamutsa hazo. A yanzu haka dai sojojin da suke kan mulki ƙarƙashin jagorancin Janar Tchiani babu hannun ƙasar Faransa a ciki. Wannan ta jawo ma suke ikirarin cewar za su wallafa kuɗin kansu da kansu, kamar yadda dai jaridar Damagaram Post ta wallafa, inda muka kawo muku kuka gani a yanzu haka. To koma me daidai, muna addu'a da kuma fatan alkhairi ga ita Jamhuriyar Nijar ɗin kan Allah ya shiga cikin al'amarinsu, ya dafa musu, ya kawo musu sauƙi da mafita da kuma rangwame a halin da aka tsinci kai. To mai sauraro, ko me za ka ce dangane da wannan hali da ake ciki? Za mu so mu ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.